أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على عبده المرتضى ونبيه المجتبى ورسوله المرتضى، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina murna da sake saduwa da ku cikin darasi na biology, wanda wannan darasi zai tattauna akan characteristics na ainihin wato living things. Characteristics na ƙarshe wanda za mu tattauna shine irritability. Bayan wannan, insha Allahu, next video abin da zai biyo baya shine game da maganan cell shi kanshi. Video ne wanda insha Allahu zai ƙayatar. Menene irritability? Irritability ɗin nan is also called sensitivity. Ana ce masa sensitivity. Irritability ana ce mai sensitivity, is the ability of a living is the ability of a living organism to respond to changes in its environment appropriately. Wannan shine ma'anan irritability, is the ability of a living things to respond to changes in its environment appropriately. Shine damar da shi living thing yake da shi, ko kuma ikon da living thing yake da shi ya iya responding ga ainihin wato duk wani canji da ya samu yadda ya dace. Canji ɗin nan shine ake magana ake ce ma ko ka ce stimuli ko stimulus. Stimuli plural ne, stimulus singular. Change shine ainihin wato shi ke in wato idan living things ya samu wani canji, ma'ana ya samu wani stimuli ko ya samu wani stimulus. Stimulus, in ka ce stimulus kana nufin guda ɗaya, stimuli guda plural ne kenan, canje-canje. To ya zamanto living thing zai iya ainihin wato responding to wannan canjin yadda ya dace. Canjin nan zai iya zama internal change ne to environment ko external change to environment. Misali, haske. A lokacin da kaga haske idan ya zo maka, to zaka ainihin wato yi wani abu domin canji, ma'ana don ka yi responding is a stimuli. Ma'ana in ka ga haske za ka yi ƙoƙarin rufe idonka. Haka nan zafi, haka nan sauti ko ruwa ko chemical ko gravity ko kuma wani zafi, duka wa'innan ainihin wato changes ne, ko a ce musu stimuli ne. Respond da ake magana shine reaction da za ka yi a matsayinka na living things. Misali, a mutane, idan an samu ainihin wato light, a lokacin da haske ya bright, haske sosai, in aka haska maka a ido za ka kashe idonka, kana ƙoƙarin rage ainihin wato girman idonka. To wannan abun da ka yi shine ake kira irritability, shine response ɗinka to light. Ina fata an gane. Kaga dutse ba zai yi haka ba. Haka nan zafi, heat, lokacin da ka ji zafi, ainihin wato cire hannunka da za ka yi, wannan shine ake ce ma response to stimuli. Haka nan ainihin idan ka ji ainihin ƙanshin abinci, miya mai daɗi, kaga miyau zai taru. To in ya taru, kaga response ne to stimuli. Haka nan in ka ji wani ya kira sunanka misali, za ka juya. So wannan juyawar da ka yi is a response to stimuli. So akwai living things sun kasu kashi biyu: akwai animals, akwai plant. Animals group ɗinsu akwai dabbobi dai da muka sani, akwai kuma mutane. Ina fata an gane. Wani zai ce, to ai dabba, eh haka ne, mutum ma dabba ce, saboda Ubangiji Subhanahu Wataala yana faɗi a Suratul Nur, Allahu khalaqa kulla dabba min ma Faminhum man yamshi ala batni, har zuwa ƙarshen ayan. So duk wani abu wanda yake tafiya akan ƙasa shi ake ce ma dabba, alladhi yadubbu ala al-ard, ma'ana duk wani abun da ke taka ƙasa. So saboda haka su mutane da dabbobi group ɗinsu iri ɗaya ne, da plant kuma group ɗinsu iri ɗaya ne. So akwai bambancin yadda wa'innan groups ɗin guda biyu suke responding to stimuli. To bari mu fara da ainihin wato su abin nan plant. Plant suna yin hydrotropism na farko kenan. Hydro, sorry, bari mu fara da light. Phototropism shine respond to light. Respond to light. In an ce photo, ana nufin haske. Tropism shine respond to, kenan respond to light. Menene ma'anan ainihin wato phototropism? Phototropism shine yadda shuka take karkata inda haske yake. Misali, in kai shuka tana tafiya sama, ganyenta yana hawa ya riƙa tafiya sama ko yana ɗagawa sama. To wannan dalilin da yasa take ɗagawa sama, tana responding ne zuwa ga hasken rana. Ina fata an gane. Tana responding ne zuwa ga hasken rana. Haka misali, inda za ka rufe ƙofa, ka rufe ɗaki, kai ka yi shuka a cikin ɗaki, ko ina duhu ne, amma ka buɗe window guda ɗaya, za ka ga shukan da za ka yi za ta riƙa karkata wajen wannan window ɗin. To wannan shi ake kira ainihin wato phototropism. Na biyu a cikin plant suna da ainihin geotropism. Geotropism shine growth da shuka take yi, girman da shuka take yi saboda gravity. Ma'ana in kai shuka, ka ga ainihin wato root ɗin, wato saiwoyinta suna tafiya ƙasa. To wannan tafiya ƙasan da suke yi, suna tafiya ne saboda gravity. To wannan shine response ɗinsu to gravity. Sannan akwai hydrotropism. Hydrotropism, muna da geotropism, mun gama wannan, mun gama wannan, muna da hydrotropism. Shi wannan shine ainihin wato response da shuka take yi saboda ruwa, neman ruwa. Ina fata an gane. Ma'ana yanzu idan ka yi shuka a nan, to saiwarta wata za ta yi ƙasa sosai saboda ainihin wato hydrotropism, saboda geotropism kai, gravity. Amma wata za ka ga ta miƙe tana neman inda danshin ruwa yake. To wannan shine ake ce ma hydrotropism. To wa'innan su ne. Su kuma ainihin wato bambanci tsakanin wato meye amfanin wannan irritability ɗin? Amfanin shi shine yana taimaka ma living organism yayi kauce ma danger, haɗari. Ina fata an gane. Yana taimakawa wajen neman abinci, wajen neman ruwa, wajen kuma living organism ya zamanto ya saba da environment ɗin da yake kuma ya rayu. Ina fata an gane. Sa'annan akwai alaƙa tsakanin nervous system da kuma irritability a wajen animals kenan. Ma'ana a wajen dabbobi, mutane da dabbobi, nervous system ɗinsu yana da alaƙa da ainihin wato irritability ɗinsu. Yadda abin yake shine, su dabbobi da mutane, abubuwan da suke coordinating suke samar da wannan response ɗin irritability, akwai ainihin wato ƙwaƙwalwa, akwai jijiyoyi, sa'annan kuma akwai spinal cord, sa'annan akwai hormones, abubuwa huɗu. Ina fata an gane. Amma su ainihin wato plant, abu ɗaya ne yake coordinating yake samar da irritability, ma'ana sai wato response ɗinsu shine ainihin hormones da suke samarwa. Sannan akwai bambanci tsakanin irritability ko kuma ainihin wato response na plant da na dabbobi, da na tsakanin plant da na dabbobi. Su dabbobi, ina nufin animals, a group ɗinsu, kun ga nasu yana da sauri, ma'ana fast ainihin wato response suke da shi. In ka taɓa wuta, za ka ga ta yi saurin ɗaukewa. Ina fata an gane. Haka nan to amma kuma wato movement related response ne, za ka ga motsi za ka yi, ko ka yi tafiya, ko ka janye, ko wani abu makamancin haka. Amma su plant su kuma is slow response suke da shi, suna da slow response, sa'annan kuma growth related response suke da shi, ma'ana na yin girma ne kawai, ba wai su yi motsi ko su yi movement ba ne. To wannan shine kaɗan cikin abin da za mu iya ambatawa a cikin irritability. Darasi ne dai ba mai tsawo ba, amma na san insha Allahu za ku kun ji daɗin shi. To anan za mu dakata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba insha Allah.